Janye ajiye aikin da Farfesa Mansur Isa Yelwa ya yi ya bawa wasu daga cikin musulmai mamaki, inda aka ji malamin a kwanakin baya inda ya fito ya ce ya ajiye aiki matuƙar jami'ar za ta bawa wasu daga cikin musulmi guri domin su gina masallacinsu a cikin makarantar. Sai dai bayan 'yan kwanaki kaɗan da wannan dambarwa, inda wasu daga cikin 'Izala suke ganin malamin ya yi daidai, inda 'yan ɗariƙa ɗin suke ganin malamin ya nuna son zuciya a cikin labarinsa. Sai dai wannan malami ya fito ya janye wannan kalamai nasa, inda ya tabbatar da cewa zai ci gaba da yin limancinsa. Wannan batutuwa dai sun tayar da tarzoma musamman a kafafen sada zumunta na zamani, inda wasu suke ganin wautar malamin, inda ya fito fili ya nuna baƙin cikinsa ga wani abu da zai sami al'ummar musulmi. Wasu kuwa suna ganin dama ba malamin ba sauka zai yi ba, kamar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, inda ya bayyana cewa malamin kawai barazana ce ke yi wa jami'ar, saboda haka ba shi da wani iko na sauka, kawai zuƙi ta malle ce. Sai dai wannan magana ta malami na janye wannan magana tasa ya ba wa wasu daga cikin al'ummar mamaki, da suke ganin malamin ya yi amai kuma ya lashe, inda wasu kuma suke ganin dama wannan ba abin mamaki ba ne, halayya ce ta ɗan adam. Idan ya nuna son zuciya akan abu, idan bai samu ba sai ya janye ya dawo baya.